Majalisar Wakilai ta Ƙasa a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya ta rufe makarantun gaba da sakandare domin samun gudanar da zaɓe yadda ya kamata. Hukumar zaɓe ta ƙasa da jami'an tsaro da ke shiyar kudu a Najeriya sun bayyana cewa a shirye suke tsaf domin tunkarar zaɓe da yake gabatowa. Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na shiyar Kano, KEDCO, ya shawarci abokan kasuwancinsa kan yin amfani da wasu hanyoyi wajen biyan kuɗin wuta da kuma amfani da tsohon kuɗi wajen biyan bashi. Ministan sadarwa na ƙasa, Farfesa Isa Ali Pantami, ya bayyana cewa sun daƙile kutse guda 66 da aka yi yunƙurin yi wa taron majalisar zartarwa ta kafar sadarwar zamani. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka mutane biyar a wajen haƙar ma'adanai a jihar Kaduna. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Kuna kallon labaran ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. A yau dai muna Juma'a, 5 ga watan Rajab, shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan Janairu, shekara ta 2023 miladiya. Suna Amina Tahir Muhammad, ga cikakkun labaran. Majalisar Wakilai a Najeriya ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta rufe makarantun gaba da sakandare domin ɗalibai su samu damar shiga zaɓukan da ke tafe. Majalisar ta buƙaci hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa da hukumar kula da ilimi fasaha ta ƙasa da hukumar kula da kwalejin ilimi ta ƙasa da ma'aikatar ilimi ta tarayya da su umarci dukkanin manyan makarantun da su dakatar da harkokin ilimi a lokacin zaɓe. Bugu da ƙari, majalisar ta sanar da cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, INEC, ta yi tanadi na musamman ga ɗalibai domin samun katin zaɓe na dindindin, wato PVC. Wannan shawarwarin sun biyo bayan amincewa da ƙudurin da Ibrahim Tukur Wakili daga jihar Kebbi ya gabatar a ranar Alhamis yayin zaman majalisar. A ranar 25 ga watan Fabrairu ne za a gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa na 'yan majalisun tarayya, yayin da za a gudanar da zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a ranar 11 ga watan Maris. Wannan kenan. So a nan kuma Babban Bankin Najeriya CBN reshen jihar Zamfara ya umarci bankunan kasuwanci guda biyar a jihar da su gaggauta sakin sabbin takardun kuɗi na naira ga ma'aikatan da ke saye da sayarwa POS da kuma domin su fuskanci kada su ko kuma su fuskanci takunkumi. Shugaban babban bankin na CBN a jihar, Buhari Abbas ne ya bayar da wannan umarnin a Gusau yayin wani taron wayar da kan jama'a da ƙungiyar POS Operators ta shirya a jihar Zamfara. Abbas ya bayyana cewa CBN ya bullo da sabbin takardun kuɗin naira ne domin a daina yawo da tsofaffin takardu da ke hannun jama'a. Ya ce fiye da kashi 85 na kuɗaɗen da ake zagayowa da su cikin tsarin bankin, don haka manyan makasudin wannan tsari shine rage yawan kuɗaɗen da ke wajen tsarin banki da kuma inganta hada-hadar kuɗi. Sannan Abbas ya buƙaci masu sana'ar POS da su yi la'akari da taimakawa wajen buɗe sabon asusun ajiya na banki ga duk wanda yake son saka kuɗi kuma ba shi da asusu. A nan kuma za mu ji yayin da wa'adin Babban Bankin Najeriya CBN ya ɗiba na daina amfani da tsoffin takardun naira ya kusa cika, kamfanin rarraba hasken wutar lantarki na shiyar Kano, wato KEDCO, ya shawarci abokan hulɗarsa kan yin amfani da wasu hanyoyi wajen biyan kuɗin wuta. A cewar kamfanin, hakan zai taimaka wajen sauƙaƙa wa mutane a jihohin da ke aiki su yi maganin ƙalubalen bin dogayen layuka a bankuna domin cire kuɗaɗen da za su biya kuɗin wuta ko na mita. A cikin wata sanarwa da shugaban sashen hulɗa da jama'a na kamfanin KEDCO, Sani Bala Sani, ya fitar a ranar Alhamis, ya ce mutane za su iya amfani da hanyoyin da suke aiki ba dare ba rana. A cewar sanarwar, sun ɗauki matakin ne don sauƙaƙawa mutane irin halin da za su shiga wajen bin matakin da CBN ya ɗauka na rage amfani da takardar naira.
Daga cikin hanyoyin da za a iya amfani da su a madadin haka akwai hanyar amfani da shafin kamfanin intanet da kuma hanyar danna waɗannan lambobin kamar haka. Kamfanin ya kuma ce ya fito da wani tsarin a garaɓasa da rangwamen kaso 25% ga abokanan hulɗa da suka biya basukan da ake bin su da tsofaffin takardun 200, 500 da kuma 1000 daga yanzu har zuwa 30 ga watan Janairu. Kamfanin KEDCO ya kuma shawarci abokan hulɗar tasa da su yi amfani da lokacin garaɓasar na kwana 5 wajen biyan basussukan da ke bin su. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar waya domin bayyana mana ra'ayin ko kuma abubuwan da yake faruwa a yankunan ku a lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. So bara mu karɓi wannan saƙon tallan.
Assalamu alaikum masu bibiyar mujallar Matashiya a koda yaushe a faɗin duniya.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure.
Matashiya TV.
Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare.
Matashiyar ku ce dai.
Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya karanta labaranmu a shafinmu na yanar gizo wato matashiya.com.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp akan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, mujallar Matashiya.
So madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC da rundunar 'yan sanda na jihohin Edo, Delta da Bayelsa sun bayyana cewa sun kammala dukkan wani shiri domin gudanar da manyan zaɓukan shekarar 2023 ba tare da wani cikas ba. Rukunin kwamishinonin zaɓe na INEC da ke waɗannan jihohi su ne suka bayyana haka a hirarraki da suka yi a lokaci daban-daban da kamfanin dillancin labaran Najeriya NAN. A cewar su, ƙarin hare-haren ta'addanci da ake kaiwa ofisoshi da kayan aiki a faɗin ƙasar nan ba zai sa su karaya ba kan ƙudurinsu. Mr. Monday Odatom, wanda shine kwamishinan zaɓe na INEC na jihar Delta, a yayin da yake bayyana cewa hukumar ta gama shiryawa zaɓen, ya yi bayanin cewa sun gama dukkan tsare-tsaren da suka kamata don tabbatar da cewa an yi zaɓe cikin lumana. Ya ce a cikin watanni 8 da suka gabata zuwa yau, INEC ta yi gagarumin aikin wayar da kan jama'a domin tabbatar da cewa an gudanar da zaɓe sahihi, karɓaɓɓe kuma a cikin adalci. Ya ce INEC ba za ta miƙa wuya ga duk wata barazana ba, don haka ya yi kira ga dukkan masu ruwa da tsaki su baiwa hukumar goyon baya don tabbatar da an yi zaɓe lami lafiya cikin kwanciyar hankali.
Ministan Sadarwa Farfesa Isa Ali ya bayyana cewa sun daƙile wasu kutse guda 66 da aka yi yunƙurin yi wa taron Majalisar Zartarwa ta intanet. Pantami, wanda shine tushen kutse daga ƙetare na kuma an sanar da duk wasu batutuwa ga hukumomin da suka dace don ɗaukar mataki. Ya ce aikinsu sha'anin tsaron intanet shine su tabbatar sun taƙaita aikata manyan laifuka ta amfani da fasahar zamani. Ministan ya bayyana haka ne a wajen taron auna ayyukan gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari karo na 19 da aka gudanar a Abuja. Ya ce tun bayan samuwar dokar yin taro ta intanet ga hukumomin gwamnatin tarayya a shekarar 2020, an gudanar da taro aƙalla 108 ta bidiyo, ciki har da na Majalisar Zartarwa da sauransu. Kuma yin amfani da tsarin yi ya taimaka wa ƙasar wajen samun rarar kuɗi sama da naira biliyan 47. Hakan nan ya ce an samar da aiki aƙalla sama da miliyan 2 ta fannin fasahar zamani a tsakanin shekaru ukun da suka gabata. A nan kuma Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya ce babban abin kunya ne ga gwamnonin APC arewacin Najeriya su ci dunduniyar ɗan takararsu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sule ya bayyana haka ne a lokacin da ke hira da shi a gidan talabijin na Channels. Ya ƙara da cewa gwamnonin APC a arewacin Najeriya sun fito a baya don bayyana wa ɓaro-ɓaro cewa suna son mulkin ya koma kudu, don haka suka mara wa Tinubu baya a zaɓen fidda gwani. A baya ana yawan yaɗa jita-jitan cewa akwai lauje cikin naɗi a APC domin gwamnonin jam'iyyar a arewa sun yi shirin marawa Atiku baya. Da yake magana, Gwamnan Sule ya ce ya ji jita-jita cewa wasu gwamnonin APC a arewa ba sa yi wa Asiwaju Tinubu aiki, zai yi matuƙar mamaki da kaɗuwa idan akwai wani gwamna a cikinsu da ya kasance a haka. Aƙalla masu harkar ma'adanai biyar ne suka rasa rayukansu bayan 'yan bindiga sun kutsa wajen mahaƙar ma'adanai a hayin Udawa cikin ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a jiya Alhamis da rana yayin da 'yan bindigan suka kai hari aiki a mahaƙar ma'adanai. Wani shugaba a yankin a unguwar wanda ya bayyana kansa da Muhammad Umaru ne ya tabbatar da aukuwar lamarin. Duk da babu cikakken bayani game da asalin abin da ya faru, amma waɗanda lamarin ya ritsa da su 'yan ƙauye ne na Udawa ne, kamar yadda majiyoyi daga yankin suka bayyana. Majiyar ta ce biyar daga cikin mahaƙa ma'adanai su ne suka rasa rayukansu yayin da suke aiki a jeji. Ya ƙara da bayyana yadda wurin da aka kai harin ba shi da nisa daga wurin da 'yan bindiga suka yi kwanton ɓauna ga jami'an hukumar tsaron farin kaya ta NSCDC, inda suka halaka bakwai daga ciki da mahaƙa ma'adanai shida wasu makonni da suka shuɗe. Duk kiraye-kirayen waya da aka yi wa kakakin 'yan sandan jihar DSP Muhammad Jalige bai samu amsawa ba. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran ya zo muku. A madadin Edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni Amina Tar Mamar Ruskuwa nake cewa mu kasance lafiya.